Farashin kayan miya ya yi sama a yanzu sama da lokacin bukukuwan sallar Idi da aka kammala nan ba da jimawa ba. A wata ziyara da muka kai a kasuwar 'yan kayan miya da ke garin Gusau, ya nuna cewa tiyar tarugu da a da can bata fi 3,000 ba, amma yanzu ana saida ta 5,000 har zuwa 6,000. Shi kuma tumatur farashin sana daɗa sauƙi saboda yawaitarsa tun lokacin sallah, sai dai farashin na canzawa bisa yanayin kyawunsa da kuma girmansa.
Akwai wanda aka ce mai UTC, akwai Roman, wanda su ne a gare mu a nan jihar Zamfara. To yanayin kwando, akwai wani muka saya 6,500, akwai 7,500, har 8,000 akwai. Suna akwai 3,000, akwai 500,000, akwai 5,000.
Gaskiya yanki guda ne aka kawo tattasai, yankin Shinkahi. Kaga mu muna ɗauka, kuma Lagos ana ɗauka ana kaiwa, dole ne ya tsada.
Buhun kabeji kwanan ba mun sayar 45,000, 50,000 buhu ɗaya. Amma yanzu tara, takwas duka ana sayawa.
Sai dai a yayin da wasu masu sayen suka koka da tsadar kayan miya, waɗansu sun nuna amincewarsu game da canjin da aka samu na farashin, tare da fatar kayan su yawaita domin talaka ya iya saya.
Albasa ne mun zo mu siya. Last week mun zo an ce mana 33,000. Yanzu mun zo an ce akwai wurin da an ce mana 60,000.
Na ɗan sai tattasai da ɗan sauƙi, tumatur shi ma hakan da ɗan sauƙi gaskiya.
Haka kuma wasu masu sai da kabeji sun bayyana damuwarsu game da ƙarancin kasuwa a yayin da farashin na kabeji ke daɗa yin ƙasa. 'Yan kasuwar dai sun roƙi Allah da ya shiga cikin lamarin ya kawo masu agaji. Da Gusau, Umar Adam, labarun NTA.